Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99 a cikin 100 ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Sajasu yana zaune kan karagar mulkinsa cikin yanayi na tunani da damuwa, damuwar da ta fi damun zuciyarsa a koda yaushe game da mutuwar magajinsa, wato Yarima Ukasha. Zaman jiran tsammani yake a kan dakarunsa da ya tura zuwa birnin Romaniya don taho masa da gawar ɗanshi, wato Yarima Ukasha, da kuma waɗanda ya tura zuwa birnin Ziran don kawar masa da Sarki Jiddu da ke wannan birni. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa, bayan ta fice daga birnin na Romaniya ta tunkari hanyar da za ta sada ta da birnin Hindu, sai ta ji sukuwar doki. Ko da jin wannan sukuwar doki, dakarunta suka waiga don ganin mai tahowa. Boka Manu suka hango ya tunkaro su. Ko da ya ƙaraso gare su, yana zuwa ya faɗi gaban keken dokin Sarauniya Samrita ya gaisuwa, sannan ya fara magana da cewa, "Ya ke wannan sarauniya, shin kin manta da alƙawarin da kika yi gare ni ne?" Ko da Samrita ta ji haka sai ta ja dogon numfashi ta ce, "Wannan haka yake, amma kuma mantawa na yi da alƙawarin da na yi gare ka." Sarauniya Samrita ta ci gaba da cewa, "A yanzu ba zan iya cika maka wannan alƙawari ba, ya kai wannan boka. Kai sani cewa a yanzu kuma a wannan lokaci abun ya canja, ba kamar yadda ka sani a baya ba ne ba. Domin kuwa a yanzu na karɓi addinin Musulunci, kuma wannan addini bai yadda da tsafi ba. Hakan ne ya sa na watsar da kayan tsafi na gaba ɗaya. Kaga kenan babu damar da zan shiga birnin Ruwanda don ɗauko maka 'yar Sarki Sajasu don samun sihirin tsafi a kanta. Saboda haka ina mai kira a gare ka, kai ma ka zubar da wannan kayan tsafi naka, ka amshi addinin gaskiya wanda za ka rabauta nan duniya da lahira." Jikin Boka Manu ya sanyi baki ɗaya, lallai a yanzu duk burinsa ya zube baki ɗaya saboda rashin wannan sihirin tsafi. Cikin yanayi na jimami Sarauniya Samrita ta ci da cewa, "Addinin Musulunci shine addinin gaskiya, saboda ina mai kira a gare ka da ka yadda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi ne zai baka duk wata gudunmawa a rayuwa muddin kai imani da shi. To ina mai tabbatar maka da cewa ba za ka taɓa wulaƙanta ba duniya da lahira. Kana ji kuma kana ganin yadda na yi nasarar lashe wannan gasa a gaban zaratan jarumai waɗanda ni kaina ban yi tunanin iya karawa da su ba, kuma har na yi nasara." Jikin Boka Manu ya yi sanyi, hawaye suka zubo masa, ya ce, "Tabbas na yadda da abin da kika faɗa min, haka kuma na amince zan shiga addinin naku." Farin ciki ya mamaye zuciyar Sarauniya Samrita, suka yi sallama ta ɗauki hanya ta ci gaba da tafiya zuwa birnin Hindu. Tafiyar kwanaki 5 ta yi a hanya ta ƙarasa birnin na Hindu. Haka suka ci gaba da tafiya babu dare babu rana, sannan a hankali kuwa suka ƙarasa birnin Hindu. Suna zuwa bakin ƙofar birnin suka yi tozali da cincirindon jama'ar birnin, mazansu da matansu. Ana ta faman kaɗe-kaɗe da murna na samun nasarar lashe gasar. Ita kanta farin ciki take da ta ga yadda jama'ar birnin nata suke murnar lashe wannan gasa. Washe gari kuwa fada ta yi cikar ƙwari, jama'ar birnin suka shaida mata cewa sun yi imani da addininta na Musulunci. Murna ta kama ta, take ta ba su kalmar shahada. Kai, wannan rana an ci kuma an sha a birnin na Hindu. Murna kan ba a cewa komai, hakan ya sa aka rinƙa rabon abinci a wannan birni. Allah ya ƙara taimakon Musulunci da Musulmai, amin. An ‘yanta bayi ɗaki wannan birni baki ɗaya. An ‘yanta bayin da ke wannan birni baki ɗaya sun samu ‘yancin kansu, haka kuma an yafe wa jama'a da yawa laifukansu waɗanda suke a kurkukun birnin. Duka dai darajar wannan rana da Musulunci ya samu ƙaruwa a birnin.
Bayan fara ta tashi kowa ya watse, Sarauniya Samrita ta koma turakarta ta rungume ƙaton zanen hoton Jarumi Jalaluddin wanda aka zana shi kamar ya yi magana. Kuka kawai take, gani take kamar ba zai dawo ba, domin ta san wannan aiki ba ƙarami ba ne, sai yanzu take da na sani. Tana cikin wannan yanayi mahaifiyarta ta shigo ta rungume 'yar tata ta yaba mata sosai har hawayen farin ciki ya zo mata ce, "Tabbas na yaba da wannan ƙoƙari naki wajen lashe wannan gasa, na san da cewa ko da mahaifinki yana raye, shi ma abin da zai yi kenan." Samriya ta fashe da kuka tana faɗin, "Na so a ce yana raye, lallai da ya ga yadda wannan gasa ta kasance. Shekara mai zuwa lallai a wannan birni namu za a fafata gasar, kuma ina mai tabbatar miki da cewa sai na ƙara lashe wannan gasa duk wuya kuma duk rintsi. Babu jarumin da zai shigo wannan birni ya fita da wannan kambu." Al'amaniya kuwa bayan tawagar Sarauniya Samrita ta bar birnin na Romaniya, ita kuwa Gimbiya Kaisun bayan rabuwarsu da Samrita a fada kai tsaye ta koma gidan sarauta. Ko da ta ƙarasa ba ta ɓoye komai ba ta sanar da mahaifiyarta tafiyar Jalaluddin. Ita kuwa mahaifiyar tata ko da ta ji haka sai ta gyara zamanta ta dubi ‘yarta ta ce, "Ki haƙuri ‘yata, amma kar ki fidda ran samun jarumi Jalaluddin a gaba. Lallai duk soyayyar da zai nuna wa Samrita ta dace saboda yadda ita ma ta nuna tata soyayyar gare shi." Suna cikin wannan yanayi Sarki Anwar ya shigo, ko da ganin su cikin wannan yanayi sai ya sha jinin jikin shi ya dube su ya ce, "Duk da ban san abin da kuke magana ba, ba zai wuce maganar Jalaluddin da Sarauniya Samrita ba, saboda haka ki zamo mai haƙuri ki jira lokacin da zai dawo wannan birni namu." Ita kuwa fashewa ta yi da kuka, lallai tana ganin bai nuna damuwarsa a kanta ba, kuka ta ci gaba da yi. Al'amarin Jarumi Jaruzu kuwa ko da ya ji abin da matarsa Sarauniya Shadira ta faɗi, ya kasa juyowa na tsawon wani lokaci kana ya juyo ya fuskance ta. Ya ce, "Ki sani cewa darajar soyayyar da ke tsakanina da ke tun yarinta ya sa na zaɓi kasancewa da ke kuma na amince na aure ki bayan mutuwar matata Sharifat. Lallai a yanzu ya zama dole na amsa kiran Sarauniya Yasmin don yin bankwana." Ya ci gaba da cewa, "Ki sani cewa a yanzu addinina ya ba ni damar auren mace sama da ɗaya idan dai zan yi adalci a tsakani. Saboda haka kuma ke ma kin yi imani da wannan addini, lallai idan dai ba za ki bijirewa Ubangijinmu ba ne, to ki ba ni damar kasancewa da Sarauniya Yasmin." Kuka ya ƙwace wa Sarauniya Shadira ta faɗa kanshi tana faɗin, "Babu yadda na iya tunda haka addininmu ya tanada, to ni wace? Lallai na amince ka je ka ga Sarauniya Yasmin." Hawaye shi ma ya zubo masa ya ƙanƙame matar tashi ya fara sumbatar ta yana taɓa ko'ina a jikinta. Cikin yanayi na farin ciki haka suka ɗauki lokaci a cikin wannan yanayi. Kana ya janye jikin shi ya fice. Ko da ta ga fitarsa sai kuka ya ƙara ƙwace mata, tana ji kuma tana gani mijinta ya tafi wajen wata bayan ita. Shi kuwa Jarumi Juruzu ko da ya fita bai tsaya ko ina ba sai masaukin Sarauniya Yasmin. Ko da zuwansa ya buƙaci da a yi mishi iso don shigowa, babu ɓata lokaci aka ba shi damar isowa. Yana shiga Sarauniya Yasmin ta taso tare shi ta ba shi waje ya zauna, sannan ta fuskance shi ta ce, "Na yi tunanin ba za ka samu damar zuwa ba saboda matarka Shadira ba za ta bar ka ba." Ko da jin haka sai ya murmushi ya ce, "Kar ki damu da haka kuma ki daina wannan tunani a cikin zuciyarki a yanzu, saboda komai ya canja ba yadda kika sani a baya ba ne." "Me kake nufi da komai ya canja?" ta tambaye shi. Bai ba ta amsa ba kuma ba ta damu da hakan ba. Ta ci gaba da cewa, "Yau zan kama hanyar birnin Sin tunda an kammala wannan gasa, duk da yake ban yi nasarar lashe gasar ba, amma lalle na yi wa kaina alƙawari cewa shekara mai zuwa lallai illela sai na lashe wannan gasa a birnin Hindu. Ko da kuwa duk jaruman duniya ne a cikin gasar, to fa sai na lashe wannan kambu." Duruzu na jin haka ya dariya sosai cikin yanayi na dariya ce, "Yanzu ma kin yi ƙoƙari sosai, sai dai wacce ba a taɓa yin tunanin nasara a kanki ba ita ce ta nasara ta kai ki ƙasa. Dama wasa haka yake, amma fa ki sani cewa duniya da yawa, kana kuma shekara mai zuwa sai ta fi kowace shekara tara mayaƙa da manyan jarumai. Gasar da za a yi a birnin Hindu sai ta fi kowace gasa ɗaukan hankali a duniya.
Saboda lokacin hankali a kwance yake, babu tauye haƙƙin kowa, sarki da bawa duk ɗaya suke a wajen Allah, sai wanda ya fi shi, sai wanda ya fi tsoron shi. Hakan zai sa hankalin kowa ya dawo kan wannan gasa. Sannan kuma ki sani cewa wannan alƙawari da kika ɗaukar wa kanki da jama'ar ƙasarki, haka ma Sarauniya Samrita ta ɗaukar wa kanta cewa sai ta lashe wannan gasa a birninta. Babu yadda za a yi ta rasa wannan gasa kuma ta ƙwace mata a hannu kuma a birninta. Haka ni ma na ɗaukar wa jama'ar birninmu na Dadraj wannan alƙawari. Me kike tunanin zai faru idan wasa ya haɗa mu muka yi karo a filin gasa? Dariya ta ɓarke wa Sarauniya Yasmin, ta haɗe hannunta guri guda ta ce, "Kowa tashi ta fishe shi." Ta gyara zamanta ta ce, "Ina muka kwana da maganarmu, shin kana da burin aurena a yanzu ko ka haƙura da ni a rayuwa?" Ko da jin haka sai Jarumi Jirudu ya fuskante ta ya ce, "Ina tare da ke har gobe kuma ina da buƙatar rayuwa da ke kamar yadda kika nuna min ƙauna, sai dai ki sani cewa a yanzu labari ya canja." Ta ya kwashe labarin shigar shi Musulunci shi da matarsa Shadida, da ma yadda aka yi suka shiga wannan addini na Musulunci, da ma yadda aka yi har Jarumi Jalaluddin ya wakilci birnin Hindu a wannan gasa a matsayin Jarumi Jiraidu. Sarauniya Yasmin na gama jin wannan labari ta tsinci kanta cikin yanayi na zubar da hawaye ta ce, "Na yi mamaki tsananin soyayyar da ke tsakanin Samrita da Jarumi Jalaluddin. Lallai aiki ne babba kuma ba ƙarami ba da har duk su biyun suke iya sai da rayuwarsu don taimakon juna. Kana kuma ina mai tabbatar maka da cewa shiga waɗannan birane guda uku ga Jarumi Jalaluddin aiki ne ba ƙarami ba. Saboda duk duniya a yanzu babu mugun sarki sama da Sarki Jiddu na birnin Zuran. Ka ga shiga birnin a ci shi da yaƙi har gida aiki ne babba." Lallai Sarauniya Samrita ta ba shi aiki mai wuyar gaske. Jarumi Jirudu na jin haka ya ce, "Lallai maganar ki dutse, komai na iya faruwa ga Jalaluddin." Ya ƙara da cewa, "Idan dai zan aure ki a wannan lokaci, to fa sai dai idan za ki iya haƙura da addininki wanda kika gada iyaye da kakanni, ki dawo izuwa ga addinin Islama, sannan ni kuma zan amince da aurenki. Saboda haka ki yi tunani mai kyau, gobe za mu bar wannan birni na Romaniya, za mu kama hanyar birnin Dadraj. Saboda haka sai ki tunanin abin da zai fishe ki a kan wannan magana, kuma ki yanke shawara." Yana gama faɗin haka ya fice ya bar ta cikin yanayi na tsantsan tunani a kan wannan magana nashi. Sarki Anwar da shauran 'yan fada suna zaune, tawagar dakarun birnin Rwanda suka iso fadar. Suna shigowa kuwa aka gabatar da su gaban Sarki Anwar, suka yi gaisuwa, sannan suka fara da cewa, "Saƙo daga Sarki Sajasu na birnin Rwanda. Lallai a ba su gawar Yarima Ukasha da ya mutu a wannan birni nasu." Ko sarki ya ji haka, kafin ya magana sarki magatakardar fada ya fuskance su ya ce, "Lallai Yarima Ukasha ya mutu, kuma bayan mutuwar shi ya karɓi addinin Musulunci. Hakan ya sa muka binne shi a inda addininmu ya tanada." Ko ga jin haka sai Sarki Anwar ya dubi waɗannan dakaru ya ce, "Lallai ko da ba ku zo wannan birni ba, muna da niyyar mu tura ɗan aike zuwa ga Sarki Sajasu don taya wannan sarki alhinin mutuwar ɗan shi. Kamar yadda magatakarda ya faɗa haka yake, mun binne shi a inda addininmu ya tanada." Ɗaya daga cikin dakarun ya ce, "Tabbas wannan kuskure ne babba ya kai wannan sarki. Binne gawar Yarima Ukasha a wannan birni laifi ne, saboda haka lallai komai ka iya faruwa idan Sarki Sajasu ya samu wannan labari. Saboda haka za mu koma mu isar da wannan saƙo naku gare shi." Yana gama faɗin haka suka fice daga fadar baki ɗaya, jama'ar fada kuwa sai suka bi su da kallo. Al'amarin Jarumi Jalaluddin kuwa, wanda ya fice daga birnin Romania cikin shiga irin ta addinin Musulunci, ya tunkari birnin Zuran don yaɗa addinin shi ga jama'ar wannan birni. Sannan a hankali ya rinƙa tafiya ba dare ba rana, haka ya ɗauki tsawon kwanaki 3 yana wannan tafiya, sai da ya rage shaura birni ɗaya ya ƙarasa birnin Zuran, lokacin kuma dare ya riske shi. Hakan ya sa ya yanke shawarar yaɗa zango zuwa safiya sai ya ci gaba da wannan tafiya. Haka kuwa aka ya samu waje ya ɗaure dokinsa, shi kuma ya koma can gefe guda ya yi alwala ya yi sallah, sannan ya samu guri ya kwanta zuwa safiya don ci gaba da wannan doguwar tafiya. Yana kwanciya abinka da matafiyi bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi, bai tashi farkawa ba sai da hasken rana ya cika masa fuska sannan ya farka.
Ai kamar jira ake ya tashi, yana tashi ya rinƙa jin kamar ana girgizar ƙasa. Ko ina da ina ya fara juyawa, ƙasar wajen ta fara rangazawa. Kafin daƙiƙa 5 ƙura ta cika wajen baki ɗaya, sai kuma ya fara jin kururuwar mutane daga nesa da shi kaɗan-kaɗan da shi, suna tunkaro shi. Ai ko da ya ƙara gaba sai ya tarar da dakarun sumame sama da 1000 sun tunkaro shi, fuskokinsu a rufe, riƙe da takubba a hannunsu tsirara, suna kururuwa suna ihu sun yo kan shi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tutar Musulunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.